To Iran fa ba ƙaramar 'yar haɗa kashi ba ce a wannan zamanin, sabida a yanzu wato tun da aka fara maganar rufe Strait of Hormuz, inda America ta zo ta take jibge wato sojojinta a cikin ruwa, inda ta ce ba wani wanda zai fita. To sai kuma wato ita Iran ta sake tsiro da wani sabon salo wanda ya tashi hankalin America. Mutane da dama duk ba su fahimci hakan ba, sai daga baya yanzu aka gane cewar tabbas wato cikin America ya kaɗa. Sabida an ga yadda suka rinka fito da sababbin makamai suna nuna su a cikin gari, mutane wato 'yan gari ana ta addu'a, ana ta waƙoƙi na nuna jarumtaka da sauransu. To wannan abin ashe ya ruɗe cikin America, inda take magana akan wannan lamari da ya faru, cewar wannan abin da wato Iran ta yi a cikin ƙasarta na nuna sababbin makamai wanda ba a taɓa ganin irinsu ba da sauransu, ya karya yarjejeniyar ƙa'idar da aka yi ta yaƙin wato da ake yi tsakanin Amerika da Isra'ila da Iran. Sabida haka ba a yi daidai ba, wannan mata da hankalin mutane ne kaza kaza kaza, inda suke ta maganganu akan wannan nuna makaman da aka yi. Wato mutane da suka kalli abin ba su ɗauka wani abu ba ne, amma ashe duk wannan tactics ne na yaƙi wanda yake iya firgita abokin gaba, ka nuna makaminka baka ce komai ba, wato shi kuma idan ya gani sai hankalinsa ya tashi. To duk da ba a fahimta ba, amma dai da America ta yi wannan bayanin sai aka gane ashe nuna makaman nan da ta yi cewar a shirye nake, ashe dai America duk yadda take tunaninta wato Iran ta zarce haka. Don sabida haka abin ma ashe tashin hankali ne nuna wannan makaman da aka yi. To Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasashenmu.